Yadda aka saba duk shekara akan ware ranaku, kamar yadda ake yi a ce ranar masu cutar sida ta duniya, ranar masu larurar ciwon suga ta duniya, ranar masu larurar sikila ta duniya. To ita ma akwai ranar lura da masu matsalar baki da haƙora ta duniya, World Oral Health Day kenan a turanci. Abin da aka yi buƙata a wannan ranar shine duk masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi lafiyar baki da haƙora sukan haɗu domin su tattauna matsaloli da kuma nasarori da aka cimmawa. So a irin wannan lokacin, cikin taimakon Allah, mu muna haɗuwa duk shekara a wannan asibiti ta Ƙofar Ƙaura ko kuma wata asibitin ne a cikin jihar Katsina don mu faɗakar da mutane kuma mu wayar musu da kai akan muhimmancin zuwa asibiti domin a duba su idan aka je wata damuwa akan abin da ya shafi baki da haƙori. So mutane za ka ga wani idan yana da matsalar baki ko haƙori, za ka ga idan ya tashi sai wani ya mai magana ya ce ai ka je chemist ko kuma ka je wurin wani zai baka ruwa ka kurkure ko wani abu makamantan. Duk wannan abin ya kamata a ce mutanen mu duk sun gane cewa duk bai da wani amfani, tunda Allah ya taimake mu yanzu a jihar Katsina muna da wadatattun asibitoci da kuma ma'aikata da ke kula da wannan fanni. Abin da ya kamata kawai shine mutane su riƙa zuwa. So wannan shine makasudin. Kamar yadda kake gani, yau 23 ga watan Maris, jiya muna Ɓata Gaya, yau gashi muna asibitin Ƙofar Ƙaura. Mun zo ne domin mu tara mutane waɗanda za mu iya masa aiki daidai ƙarhin mu, mu tara su mu yi musu. Gaskiya gaskiya kyauta ne, ba wanda za a ko sisi kwabo. Duk wanda ya zo nan wurin, abin da dai bai ƙarhin mu ba, wanda dai za a iya yi take yanke, to insha Allah za a yi. A'a, banda magani saboda yanayin rayuwa. So amma dai duk wanda ya zo, musamman masu wanki ko wani ciko ko wani cirewa ko duk dai abin da ya kamata, tun daga likitoci nan, duk abin da ya kamata duk wanda ya zo insha Allah za mu yi insha Allah. To alhamdulillah, kuma daga ƙarshe muna yaba ma gwamnatin jihar Katsina akan ƙoƙarin da take yi musamman a harkar lafiya. Ana ta upgrading asibitoci daga comprehensive ana mai su general. To kaga shi ma wannan zai taimaka sosai, tunda kaga dole a general za a buƙaci dental department mai girma mai faɗi, wanda kuma akwai manyan likitoci da za a buƙata. To kaga wannan zai taimaka sosai wurin ba mutane damar samun access, ma'ana samun damar zuwa asibitin, musamman a mutanen da ke karkara wayanda asibitoci sun yi nisa da su, tunda kaga da general hospital guda uku ne ke akwai, daga General Hospital Katsina sai Daura sai Funtuwa sai Dutsen Ma sai Malumfashi sai Mani. To amma yanzu kaga cikin ikon Allah yanzu ana ta ƙara buɗawa, ana ƙara buɗawa. Kwana kwanan nan an buɗe a can Kafur, ga ɗaya nan a Zango, kuma ga wasu nan yanzu za a ƙara buɗawa. To kaga wannan zai ƙara taimakawa sosai. Nagode.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani dai, wannan aiki da muke gudanarwa, mukan gudanar da shi ne duk shekara. Mukan yawata asibitoci daban-daban a cikin faɗin jihar Katsina. So wannan karin ma Allah ya sake maido mu a wannan asibiti ta Ƙofar Ƙaura. Al'umma da dama suna fama da matsaloli na baki da haƙori, wadda da yawa saboda hali na ko in kula, a wani lokacin ciwo tun yana ƙarami yakan girma mai zama babba. Da wannan ne muke ƙoƙarin wayar ma mutane da kai ta hanyar ilmantar da su kan yadda za su kula da lafiyar bakinsu da haƙora, sannan kuma haɗa program wanda za mu riƙa yi domin ba su magani da kuma aiki a kan masu fama da shi wannan lalurar haƙori ɗin, daga wanke bakinsu, a cire dattuttukan da ka iya jaza wasu matsalolin, ciko, cire haƙori da kuma sauran abubuwan da ba a rasa ba. To da wannan ne mostly duk ƙarshen shekara ko kuma duk lokacin makamancin wannan mukan yi taron gangami irin wannan domin mu sanar da al'umma, sannan kuma a aiwatar da aiki irin wannan, saboda duk ciwon da yake ƙarami, daga wannan matakin a magance shi kafin ya kai mataki na gaba. Da wannan ne ya sanya muke shirya program irin wannan saboda wayar ma al'umma da kai, kuma idan lafiya baki ya zauna lafiya, to tamkar dukkanin jiki ne ya zauna lafiya. Assalamu alaikum.
Wannan rana ta duniya ta haƙora da ake yi, dama munan an shayi, ba yau ne aka fara yi ba. Duk lokacin da ta zo dama akan gayyato mutane da su likitoci na haƙori da shi wannan ɗan tarafi da suka yi wannan bayanin. Duka muka haɗu mu zo da mu da ke a cikin asibitin baki ɗaya. Kira patient a haɗu a masa aiki kyauta, mai matsala a cire, a ciko, rubuta magani, wanda ke da matsalolin da bai ma sani ba a gaya mai ga matsalolin shi. Kuma ba ta faru mu matsayin mu na shugabanni a nan, musamman na asibitin, muna godiya ƙwarai, don duk lokacin da aka zo aka wannan shirin, mutane ana wayar musu da kai kuma sukan ƙara zuwa sosai. To kaga mu ba abin za mu ce sai godiya ga wannan ƙungiya. Mutane masu zowa su ma muna godiya ƙwarai. So da lokacin da likitoci suka zo, mutane suna zuwa sosai. Kuma wannan bayani da muke kullum mazo dama mukan yi wannan bayani sosai, kuma mutane na gamsuwa, muna jin daɗi ƙwarai.